Wannan saƙo ne zuwa ga Adam A. Zango. Shin wani darasi ka ɗauka a wannan hatsarin da kai? Baka ga irin mutuwan da 'yan uwanka suke ba, waɗanda suke sana'ar fim, mautul fuji'a, wadda ba su shirya mata ba, babu rashin lafiya, kawai sai a ji mutum ya mutu. Ko ka manta da maganan da ka faɗi wa babban malamin addinin Musulunci Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, ka ce ba ka fatan Allah ya ɗauki ranka kana sana'ar fim, har malam ya jaddada addu'ar. Shin baka yi tunanin cewa yanzu idan da ka mutu ba ka mutu a ɗan fim? Duniya ta shaide ka a matsayin ɗan fim, mawaƙi, masu karantar da mummunan tarbiyya. A ranar lahira Allah zai tashe ka a matsayin ɗan fim waɗanda suke karantar da rawa da waƙa. Ba za ka tuba ba ka bar wannan lalatacciyar sana'ar waɗanda take cin karo da karantarwar manzon Allah. Ka dawo ka bi Allah, duniya ta shaide ka. Adam A. Zango ya tuba ya bar duk wata sana'a. Ba za ka bari ba, ka dawo kan na manzon Allah, ka dawo addini da gaske. Muna yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Wannan addu'an da kai muna jinjina maka, muna ƙoƙarin nuna maka cewa ka dawo ka tuba, ka dawo kada ka mutu kana matsayin ɗan fim. Wannan shine nasihan da muke yi maka insha Allah.
To, alhamdulillah. Bayani dai ka yi bayani iya san ranka. Tun muna ƙananu muke jin wannan maganganun akan 'yan Hausa fim, Hausa fim, Hausa fim. Ana cewa wai suna mutuwa bagatatan, suna mutuwa bagatatan. Wai ni kam akwai wanda yake sanin cewa zai mutu ne? Akwai wanda in zai mutu ake mai alert, ko kuma ake zuwa a gaya mai a ce wane yau za mu ɗau ranka ko kuma gobe ko jibi? Akwai wanda aka sa ma date yake sanin cewa zai mutu? Sai a ce wai suna mutuwan fuji'a, mutuwan fuji'a. Yanzu babu dama yanzu mutum ya haɗarin mota ya mutu, musamman a ɗan fim, sai ya zama bala'i. Yanzu kenan an haramta mutuwa a haɗarin mota, an haramta mutuwa a haɗarin mota. Direbobin motoci da suke haɗari suke mutuwa a hanya, su ma duka duk su ma fuji'a ce. Wa'inda za ka wuce hanya ka ga mota ta molaƙe an mutu, su ma duk fuji'a ce. Su direbobin Dangote da su buwan nan da sauransu da suke haɗari su mutu, su ma duk fuji'a ce. Haba haba, kuna nufin babu wani bawan Allah na kirki da ya taɓa haɗari a mota ya mutu kenan? Babu? Ko kuma babu wani malami da ya taɓa haɗari a mota ya mutu? Shi kenan kawai mutane kun ɗauki abu kawai kowa sai ya ɗauki ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya molaka su ya maida su san ran shi kawai, abin da ya mai daɗi a rai kawai sai ya zo ya faɗa. Ni abin da ya fi damuna wannan emphasis da ake akan wai haɗarin motan, wai suna haɗarin mota, suna haɗarin mota, kuma wai again suna mutuwa ba tare da sun sani ba, ba tare da sun shirya ba. Waye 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 ya san dama san da zai mutu? Waye ya sani? Ga aya ƙarara cikin suratul Luqman, Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wani rai da ya isa ya san a ina zai mutu, yaushe ne zai mutu, wallahi tallahi ba zai sani ba. Ba za ka san menene zai faru gobe ba. Baka da wannan masaniyar, tunda dai ba sanin gaibu kai ba. Kuma Allah ne da kansa cikin suratul Munafiqun ya ce walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan mutuwan bawa ya zo ba a ɗaga masa ƙafa daidai da sakan, ko akan mota kake, ko a jirgi, ko a bayi, ko a kan bola, ko kana riƙe da Ƙur'ani, ko kana sallah, ko me kake yi, idan lokacin yayi wannan ba a ɗaga maka ƙafa, ba a ɗaga maka ƙafa, kawai ta tabbata. To shikenan mutum babu dama ya haɗari a mota ya mutu ko wani abu ya same shi kawai shikenan, dan kawai ɗan fim ne kawai shikenan ya zama wani mutum ne kafiri wanda kawai wuta zai je, kawai kafiri ne wuta zai je. Yanzu ku kun ma kanku adalci? Haɓa da Allah. Yanzu wannan mutuwar na Ahmad Deedat, wallahi Sheikh Ahmad Deedat da rasuwar da yayi, da wani ɗan fim ya kuskure wannan abin ta faru da shi, ko mawaƙi ya kuskure wannan abin ta faru da shi, ya jinye shekara 9 yana kwance bai motsi bai komai, idan shi ne kawai ke motsi, bakin shi a buɗe yana, wallahi tallahi da ya shiga uku. Za a ce tun a duniya Allah ya nuna mai gashi ne yana shan azaba, yana waye waye waye, abin da za a ɗauko kenan a malkwatsa abin gabaki ɗaya.
Amma Ahmad Deedat kowa ya shaide shi, an san cewa mutumin kirki ne, da'awa yake, ya ƙarar da rayuwar shi wurin da'awa tun daga farkonta har zuwa ƙarshe. Sannan Allah ya jarabce shi da wannan a ƙarshen rayuwar shi, sai dai wannan shekarun yana jinya kuma aka kasa magani, a ƙarshe kuma Allah ya ɗauran shi. Da Allah ya sa wani ɗan fim ne wannan abun ya faru da shi, wallahi ya shiga uku. Za a ce ai Allah ya fara nuna mai, ai ya zama muku aya, ai ya zama muku kaza, ya zama muku kaza. Haba da Allah, musulmai ne fa, musulmai ne. Wani abun da ake jifan su da shi, ko kafiri ba a jifan shi da shi wallahi. Sai ana ma magana wai akan yan fim, sai a nuna ma kaman wasu kafirai ne, yan wuta ne, wanda ba za su taba ganin Allah ba, ba za su shiga aljanna ba, kawai wannan sun taɓe a rayuwa. Ya za a yi haka? Haba. Abin da ya fi min ciwo kuma, in an kawo kuɗi an bayar a karɓa, in an kawo kuɗi an bayar a karɓa. A Allah ya sa mu dace. Da Allah mu dinga sanin me za mu faɗa akan mutane. Ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa fa. Kawai kai dai kawai kai naka, ka je kai ta kanka kawai. Kai ma da ka san me a gabanka game da Allah da kiyama da kabari, wallahi ba za ma ka damu da wani abin da yake ba. Kai naka za ka je ka kalla tukun, naka za ka je ka kalla tukunna ma, ba dai ta shi kake ba tukun, dan kai ma ba saint ba ne. Kai mutum fatan alheri, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kawai mu gama lafiya, haka ake kawai, Allah ya sa mu gama lafiya. In kana da wani gyara a cikin aikin da yake, ka kira shi personally ka mai bayani. In gyaran online za ka yi shi, ka fito ka yi video ka mai explaining abun. Ba a zuwa a mutum faɗawa da kana ma mutum gatse ko kana zakin shi ko kana wannan wai ka ce zai ɗauki faɗa. Ba a haka, ba a haka. Ko Allah da ya tura Annabi Musa da Harun wurin Fir'auna, Fir'auna da ya fi kowa bala'i da kisa da waye da kafirci, dan ya ce shi Allah ne. Amma Allah da ya tura sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku je, in kun je wurin shi Fir'aunan nan, ku mai magana mai daɗi, ku mai magana mai daɗi, kila Allah ya tunatar da shi ya ɗauki abin da kuke nufi. To kai waye kai? Kai annabi ne? A duk iskancin Adam Zango ya kai Fir'auna ne? A mutum kila ya ma fika ibada ma baka sani ba, ya fika kila hidima ma addini baka sani ba, kila abubuwa da yawa ya fika cikin addinin ma baka sani ba. Wasu daga cikin mutanenmu da kuke ganin su, in aka bare maka abin da mutum ke aikatawa, dan fim din ma in ya gani wallahi sai ya gudu, wallahi sai ya tsorata. In ka ga abin da wani ke aikata wanda ba dan fim din ba, amma da yake ba ganin shi ake ba, kawai shikenan komai kawai dan fim ne, dan fim ne, dan fim ne kawai, saboda an zo an yi abin a fim. Kuma inda aka samu matsalan yan fim ɗin nan, kullum ina ƙara faɗa, saboda wannan cewa da suke yi ai menene, da'awa suke, da'awa suke, faɗakarwa suke, ai suna gaya mutane ai waye waye. Wannan shine abin da ya ja musu ake wannan abin da su, saboda abin ta yi kama da yanzu sun fara fito na fito da malamai kenan. Malamai na faɗakarwa, su ma suna yi, suna ƙoƙarin su nuna ai sun fi malaman ma faɗakarwa wani lokacin, kaza kaza kaza, suna nuna ka. To wannan dalilin ita ta sa sai aka fara fito na fito da su. Sai malami ya kafe su, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya zage su, ya ce yan wuta ne, gashi gashi suna rawa da mata. Wannan ma sai ya zo yi. Shikenan, inda suka samu matsala kenan, tushen matsalar kenan. Da sun cire wannan magana cewa da awa suke waye waye, kawai su je neman kuɗin suke, da an ƙyale su. Mutum nawa suke abin da ya fi ƙarfin wai Adam Zango, particularly ma Adam Zango, mutum nawa ne za ka ɗauko su suna nan a industry sun fi Adam Zango iskanci, ba ka ganin ana kafe su ana cewa kaza. Eh, ka koma TikTok ka je ka hau ka ga 'yan iska, ka je TikTok ka ga 'yan iska ga su nan kaca-kaca, amma ba wanda ya kafe su ya ce za su yi mutuwa fuja, za su yi waye, kawai su wannan normal ne kawai. Wannan tun da ya nuna alamun cewa da awa yake yi, ai faɗakarwa yake, yana janyo mutane ga addinin Allah, shikenan ya shiga uku, ba dama kuma ya kuskure. A hakan kuma zai ɗauki kuɗi ya je bayar sadaka a masallatan ku, kuma za ku karɓa. A hakan, a kuɗin iskancin da zai yin, a hakan da ake ciwon wutan zai je, a haka zai cire 100,000 ko 50 ya ba da a karɓa kuma a zuba a cikin asusu na masallaci ko na makaranta ko ta da'awa. Kuɗin haramun wanda kun sani amma kun karɓa. Wane irin tsari ne wannan? In ba za ka iya faɗin alkhairi ba, kai shiru. Hadisi ne wannan, kowa ya san shi, har ƙananan yara sun haddace. So kai karan kanka mai wannan magana, ya kamata idan ba za ka faɗi alkhairi ba, kai shiru. Duk abin da ka ga ya samu bawa, ƙaddara ce daga Allah. Akwai ƙaddarar da ba a guje mata. Akwai mutumin da kai kana ganin sa a ido, wallahi ka san wannan abin da yake bai so, baya san abin, ta dame shi shi karan kanshi, amma ba zai iya denawa ba. Ta riga ta kawai haka yake kawai.
Haka abun yake, shi ba zai iya daina abun ba ne. An yi an yi, shi ma yayin bai iyawa, saboda iyawan ta Allah ce. Allah ne ke iyawa, shi zai iya canza ka, shi zai iya saka kai abu, shi zai dora ka akan hanya ta gari, shi zai iya kuma kautar da kai. Kai da kake ganin kaman ka shirya, wallahi Allah ne, Allah ne isa baka yin wannan abun. Inda Allah ya ga dama zai jeho ka a cikin wannan abun, zai jefa ka cikin wannan abun, mu ga yadda za ka yi. To kuma shi kenan, duk inda mutum ya zama, abin da ake yi zuwa ake a gyara tsari na abu. In zamani ya zo da abu, ba a iya cewa wai ba za a yi shi ba, ba a iya cewa wai ba za a yi shi ba, musamman abin da ya zama ba wai haramun ba ne, typical haram, ba wai haramun ba ne 100% a cikin shi. Abun akwai wani maslaha, akwai yanda za a yi, maybe a yi da'awan da shi, ko kuma maybe a nishaɗantar da shi, ko kuma wani abu. Akwai yanda za a yi dai a cikin abun, ba wai haramun ba ne kaɗan. So irin wannan ɗauko shi ake, sai a shiga a regulating abun. In malaman ne za su shiga su shiga, in ɗalibai za su saka su shiga su shiga, a samu dai wani ko kwamiti ko wani abu wanda za su dinga bibiyan wannan abun, ana ƙara ɗora mutane akan hanya. Wannan abun ba a isa a hana shi ba. Duk wannan tsinuwar da za a dinga musu ana wani waye waye, wallahi baka isa ka hana a fim ba. Sai kai mamakin ka haifi ƴaƴanka daga 1 har 10, kawai sha'awar su fim, sha'awar su kawai fim. Kai kuma ka zo ka condemn abun, ka nuna ai aikin haram ne, ka nuna aikin shedan ne, ka nuna waye, kun ki tsayawa ku gyara abun. Zamani ne ke zuwa, kullum abin da mutane ke gani a idansu kullum shi yake musu yawo a rai, shi suke kwaɗaituwa da shi. Dole baka isa ka hana 'ya'yanka kallon TV ba, baka isa ka hana su amfani da waya ba. In dai za su yi amfani da wannan abin, za su ga Adam Zango, za su ga 'yan fim, za su ga mawaka. In dai za su kalli TV za su gani. To in dai za su gani ko akwai tendencies na cewa za su iya kwaɗaituwa da wannan abu. Idan sun kwaɗaitu da shi, ko da ranka ko babu, ka sanya za ta kaya, ka sanya za ta kaya. Ƙila ka gaya ma yaron ya ƙi, ya ƙi sauraron ka, ka ce mai ka daina, ya ƙi, ya kangare, ya kangare, duk da a ganin ka abun mara kyau ne. To amma in kuka tsaya kuka gyara tsarin fa, a fim ɗin nan eh yana da kyau a yi shi, amma a dinga yin kaza da kaza mana, a yi kaza da kaza mana. Wai mutum sai ya zauna can waje, shi bai shiga cikin tsarin industry ba, bai shiga kuma bai san me ake ciki ba, bai san ya ake. Kawai wai zai fara wa'azi, zai kafa kyamara, wai ai ku daina, ku daina harka ku. Ya za ka ce mutum kawai ya daina harkan shi haka kawai, haka kawai, haka ake yi, haka kawai? Ai shiga abun ake, ka zama part of abun, in ya so sai ka kawo changes din a ciki. Haka ake yi. Yanzu da Allah ya yi, Allah ya ɗauran shi, haka za ka fito kai wannan bidiyon kana maganganun banza, maganganun wofi. Malamai nawa ne suka mutu a hatsarin?